Ku danna subscribing, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Barkan ku da sake kasancewa a tare da mu. Murja Ibrahim Kunya ta bayyana ƙudurinta na barin waɗansu ƙawayenta waɗanda suka danganci ɓangaren birni. Kamar dai za mu iya kirawa da waɗanda suka haɗu rana tsaka, wanda ba su daɗe da haɗuwa ba, wanda har ta kai ta kawo ga sun shaƙu. Wanda ta bayyana wa duniya asalin dangantakarta da su, haka zalika ta bayyana wa duniya asalin abin da ya sa za ta rabu da su a wannan lokaci. Duba da irin ibtila'in da ta faɗa, kowa dai ya san Murja Ibrahim Kunya, wanda ita kuma idan dai har irin wannan abu ya taso, takan fitowa ta fallasa wa duniya abin da duniyar bata san da shi ba. Wannan ya kai ya kawo ga Murjar ta fito ta yi bayani a dangane da ƙawayenta na nan cikin birni, wanda ta ce tsakaninta da su babu amana. Haka zalika suna nuna mata ita ba kowan kowa ba ce, musamman ma a wannan lokaci da abin ya faru da ita, wajen ganin cewa ya kamata a ce sun ɗau wani mataki na wajen ganin cewa sun kankane yanda laifin Murjar ba zai fita ba, wanda kuma har su ne suke ba da gudunmuwarsu ta ɓangaren da suka rufe lambarta, suka blocking ɗinta. Haka zalika suka nuna ita ba kowan kowa ba ce a wajensu, wanda hakan ya bayyana mata da cewa kamar babu soyayya da kuma ƙauna a tsakaninsu, wanda hakan ya kai ya kawo ga ta fito ta bayyana wa social media, wanda a taƙaice ma ta lissafo sunan waɗanda take zargi da yin wannan al'amari. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan da kuma jin menene gaskiya hakan a dangane da abin da Murja ta fito tana faɗa, ku fara danna mana subscribers haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa, wannan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwa. Murja Ibrahim Kunya ta fito ta bayyana asalin yadda dangantakarsu take da ƙawayenta. Haka zalika ta fito ta bayyana asalin yadda su ƙawayen nata ba sa nuna mata soyayya kamar yadda ita ta ɗauka, inda take nuna wa duniya cewa ita ta ɗauka duniya kowa da kowa uwa ɗaya uba ɗaya ne, musamman ma kuwa wacce waɗanda wata alaƙa ta haɗa, wanda ake ganin cewa kamar ko menene ya faru iya wuya ana tare, amma kuma sai idan abunka ya taso sai a nuna ba a san ka ba, haka zalika ba a tare da kai. Ita ba komai ne yake bata mamaki ba in bacin yadda ƙawayenta a wannan lokaci da wannan gagarumar abu ya taso a gare ta, wanda suka yi ƙoƙari wajen ganin cewa sun kukkulle layukansu, kuma haka zalika sun goge lambar ta a wayarsu wajen ganin cewa kamar za a kira su shaida kotu ko kuma wani abu makamancin haka. Wanda sai da ta dawo daga wannan gida na gyaran hali sannan ta duba ta ga hakan ya faru da ita, wanda abin ya bata mamaki ƙwarai da gaske, wanda ita bata taba zaton za su yi mata hakan ba, wanda har take fitowa tana bayyana wa duniya. Ƙawayenta 'yan ƙauye waɗanda ta baro a ƙauye su suka tsaya mata, haka zalika suka jajirce ƙwarai da gaske wajen ganin cewa sun bata amanna kuma ba su guje ta ba a lokacin da ta shiga wani hali. Amma waɗanda ta haɗu da su a maraya sun nuna mata asalin ita wace ce, wanda kuma take cewa ta gode wa Allah a matsayinta na talaka da Allah ya yi ta talaka. Duba da cewa idan dai har wannan abu ya faru ya zama ya kasance ƙaddara ta ne, to ba wani abu ba ne, dama man kaddara Allah hakan kadari shi. Kowane dan adam da ka gani yana ɗauke da kaddara, kuma duk abin da kaga ya faru Allah haka ya rubuta. Haka zalika ita za ta koma ƙauye wajen ganin cewa ta haɗe da ƙawayenta na ƙauye an ci gaba daga inda aka ɗora, tunda dai ta tabbatar da cewa ƙawayenta na birni ba ƙaunarta suke tsakani da Allah ba. Duba da wannan abu da ya taso yanzu suka nuna cewa ba sa tare da ita, wanda abin ya bata mamaki, wanda kuma bata san hakan zai faru ba. Amma dai lalle duba da yanayin faruwar wannan abu ya karya wa Murja Ibrahim zuciya ƙwarai da gaske, wanda ita kuma a tunaninta da kuma hasahenta da nazarinta gabaki ɗaya ba su bata damar ganin cewa hakan zai faru da ita ba, amma kuma yanzu hakan ya zo ya faru da ita. Lalle babu shakka ta aikata kuskure, abin da ta bayyana wa duniya kenan. To wannan kenan, sai ku ci gaba da kasancewa a tare da mu, ku ci gaba da yi mana comment da like, wannan kan ƙara mana ƙarfin gwiwa.